Wasu sai suka sarrafantar da abun har ta kai su ga mazagin 'ya'yan gidan annabi ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, ba za mu keta waɗannan ba, za mu keta waɗannan ba, mu haɗa. A shi'ar an samu masu wannan fikirar, a sunnan ma an samu. To su ne firƙa ta uku, wanda shine bayanin da nake son yanzu in ɗan yi shi saboda girman ma'aiki. Wannan masu ɗauke-ɗauke. Wata ana ji shi ne abin da ya faru. Wasu da yawa ni ba su fahimce ni ba, sai su ce shi'a nake. Ni kuma da mutane sun gane na wanda yake tsoro ne, wanda ne yake karɓar rai yake ba da shi. Inda shi'a zan yi sai in ce shi'a na fahimta ita ce hanya, shikenan. Man sha'a ba ne man sha'a. To ai addini ba a ɓoye shi, domin shi ana ne dan a samu tsira. Inda ka tabbata kai a fahimta ka nan tsira kewa, za ka ji tsoro. Kabarin nan kai kaɗai za ka shiga, hisabun nan kai kaɗai za a yi. To fa wani ƙidaru matan fa'uz zumra, na bar mutum kaza mabiyi, kai kaɗai ka tafi, amma ka tashi kana da mabiyi miliyan, amma kai kaɗai za a yi wa aure. Ba ka a Shehu Ibn Ata'il Lahi sanda ya gane tasawufu, duk muridansa wahabiyawa ne na lokacin. Sannan ma ba wahabiyar, ma'ana aqidar Ibnu Taymiyyah ke kai zazzafa. Ya haɗu da Abul Abbas al-Mursi, da suka zauna da shi suka yi wani gani na bai fi na rabin awa ba, sai da gumi ya dinga zuba a jikinsa saboda irin abin da ya ji masu nauyi. Da ya zo ya shelanta cewa daga yau an bar wannan kirba, ana neman gafar Allah bisa kuskuren baya, sai suka dare. Ya ce ko da na gaba. Shekarar bata dawo ba sai da aka kawo kuma irin abokan wannan tafiyar, ba kuma nagarin kaɗai ba ma duk duniya. Gashi a yanzu a Kano muna bayaninsa. Saboda haka shi addini yadda ka fahimce shi sai ka faɗe shi. Ba ni ba na taƙiya, ba wai magana ce ta shi'a ba a wannan, a'a, magana ce ta yadda alal aƙalli dama tuta ce da musulunci ya kafa. To amma a nan malam ya ɗaga ta, duk yadda za a dinga haɗi kan al'umma, in ba wanda suka faskare abin ya gagara ba, to a yi haka. Sai Allah ya sa aka samu 'yan shi'a suka yi irin wannan fahimtar, ko wasu daga cikinsu su ma a yadda na fuskanta suna da tunanin a dinga kusantar juna. To haka annabi da haka Allah yake so ya zama an taƙarrubi. Wannan rabuwar fashili ne, yana jawo ma Allah ya fushi da ku gaba ɗaya, ya baku da dabarar kanku. To ni in faɗa muku wani abu, abin da nake yi na kuma sha faɗa, duk mas'alar da kuka ga wannan mas'ala ce ta shi'a, ko na sassauta ko na goyi bayan su a kanta, to ina da wani ma'auni, kuma wannan ma'aunin na gidan Kabara ne gaba ɗaya, ko ba na gidan Kabara gaba ɗaya ma, duk Ahlus sunnar, manyan Ahlus sunnar su shi Dan Fodiyo ma duk akan wannan tsarin suke. Illa mu a yanzu saboda buƙatar ta fi ta da yawa muke daɗa sassauta al'amura fiye da yadda su suka sassauta. Dan na a cikin yan wannan wani ya ɗauko wannan littafin na malam yana min raddi da shi. Malam yana faɗa a cikin Jawahir Qala'id wadda na karanta muku a can abin nan. Allah malam ya ce fa janibin rafda wal itizala wa shi'atal kharqa wal jidala. Ga malam abin da ya ce, mana zaman lafiya ne tsakaninmu da shi'a. To sai ni kuma a fahimta ta nake ganin shi wannan dan uwa bai fahimci baitin ba. Dan malam ya ce wa shi'ata sai ce al kharqa'a, kaga ya hada da sifa, sai wadda ta hada sifar. Ni kuma sai in gaya mai, na kiyaye a wani majalisi ana shirye-shiryen maukibi, malam ya ji sautin yan muzaharar waɗannan, ma'ana masu bin shi'a. A waɗanda na tabbata akwai su kuma suna nan da rai sadda aka yi abin, akwai Alhaji Isa Abdullahi Makwarari, zai iya zama mun shaida sadda aka yi wannan yana gun. Ana ai yan shi'a ne, shi'a ne. Malam ce muna da ittifaqi da su abu da yawa, sabanin namu da su ba yawa. Yana gun ana shirye-shiryen maukibi aka ce yan shi'a ne suke abin nan. To shine yau zan daɗa bayani, ku ji bambancin namu da su. Harƙa ɗin kuma su ne wanda ba mu da magama da su. Harƙa a wanda za su zagi sahabi ko su kafirta wani daga cikin sahabbai, wannan harƙa a kenan. Amma wanda saɓani ne na fahimta, jikin adillansu suka jingina, to wannan a matsayin mazhabi suke.
Za ku ji bayani na yanzu daki daki. Ma'aunin yadda yake shine, idan aka yi saɓani da Shi'a da sunna kan mas'ala, misali sunna su ce wani abun ba daidai ba ne ko haramun ne, Shi'a su ce halal ne, a ta rigima a kai. To akwai ma'aunin da za ka iya gane bakin zaren rigimar. Wata ana yi ne saddan lizzari'a, saddan lizzari'a, wato a janye kuranga daga bango. Kamar misalin matsalar hilafa, sai suka taso da matsalar duk halifan da ba a yi nassi ko wasiya da shi ba, ba hilafarsa ba ta inganta ba, in ji wasunsu. To saddan lizzari'a, sai wasu kuma suka tabbatar da cewa tsarin wannan hilafar shi ne masharu'i, wanda ya saba masa, a wata riwayar ma yujladu haddal muftari, suka ce annabi ya wasiya. Da wannan suka samu damar farmaki kan wasu sahabbai, sai aka toshe wannan ƙofa don a kare alfarmar waɗannan sahabbai. Da cewa suka yi annabi ya yi ishara zuwa ga Ali, amma ba wahayi ba ne, ragaba ce ta ma'aiki, wataƙila rigimar ba za ta kai haka ba, kuma saddin zari'a ba zai kai haka ba. Sai suka yi farmaki kan hilafa suka rushe ta, sai aka yi farmaki kan wasiyar aka rushe. Ma'aunin da za ka gane haka da suke bara a littattafansu, a littattafanmu ana saba musu, ana warware su, ana raddin su. To amma wasu lokacin za ka dinga tsintar wanda suke a littattafanmu da suke tabbatar da ishara zuwa ga wancan ra'ayi. Kun fahimce ni? Sai ya nuna akwai saddan lizariya abin, dan in ba ka me ya kawo na riwayar littattafanmu, tunda mu imani da wannan magana ba, ashe akwai ƙanshin ta kenan tunda aka samu. To su ma a nasun akwai irin wannan. Idan shi ta ce abu kaza ko ɓatacce ne, kamar hilafar su Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhu, kana bin cikin littafin suka dinga tsinto maganganu da suke nuna ingancin hilafar. Ashe akwai wani abu na gaskiya a ingancin, in ba da haka ba me yi kai ta cikin littafan su, tunda ba su imani da abun ba. To da haka ake gano al'amura. Shine yau misalin da zan bayar. Da haka yau karatun namu gaba ɗaya a littattafan shi a za mu yi shi. To ai duk a matsalolin da muka yi a baya wanda nake tare da su a kai, in kun kula ba littafin su ɗaya. Saboda ni ina kafa wa ƴan uwanmu ne hujja kan cewa fahimtar nan ta ƴan shi'a gaskiya ce. Misali cewa su Abu Ɗalib ɗan aljanna ne, mumini ne, sahabi ne, su akan gaskiya dama ba saɓani a gunsu. Wasu daga malaman mu mafi yawa suka tafi kan cewa kafiri ne, ɗan wuta ne. Sai kuma a littafansu muka ta tsintar riwayoyi suna nuna ɗan aljanna ne, mumini. Me ya kai wannan littafansu idan ba haka ba ne, tunda ba su imani da asalin matsalar ba? Da haka ban ka littafi ɗaya na shi a saboda su dama kan haka suke, kuma mahallin ɗaya ne daga nukudar rigimar su da sunna. An fahimce ni? Sai na tafi in janibin da suke cewa babin, sai na ta ɗaukowa, a'a akwai, domin agu kaza kun ce kaza, agu kaza kun ce kaza. In muka kalli wannan yana nuna rinjayen matsalar imaninsa da suhubarsa da shigarsa aljanna kan janibin kishiyar wannan. Kamar misalin ƙabalu da sadalu, su abun shi amma kai ƙabalu ma su ba wai magana hai a bace, sallar ka ta ɓaci su abun su. To da aka samu sunna yana daga dalilan haɗa ƙarfin su nan, saboda akwai wani nau'i ne na faɗa da wasu sahabbai da yasa suka soki ƙabal gaba ɗaya, saboda jinginota ga wasu sahabbai. Sai Shafi'i ya fatawa da ƙabalu, Ahmad ɗan Hanbali ya fatawa da ƙabalu, Abu Hanifa ya fatawa da ƙabalu. Ya zama mafi yawan ahli sunna ƙabalu suke dan kulle waccan ƙofa. Amma sai aka samu Maliku ya fatawa da sadal irin ta Shi'a, da sadal ba ta da asali ne ya kawo ta cikin sunna, bayan asasan mas'ala ce da Shi'a ta ɗau gabaranta. Misali nake baku. To kuma duk mas'alar da kuka ga an yi rigima da Shi'a da sunna kanta, Shi'a ta kore ta ce ba abin nan, sai aka tsitsinto shi a littattafanta, yayin da dama sunna ta haɗu kan akwai shi. To ku tabbata cewa rujhani na siha na a wannan matsala, saboda tsinto ta a waɗancan littattafai na Shi'a.
In kuma kun ga an yi saɓani da shi'a kan abu, sunna ta kore, shi'a suna cewa akwai, sunna suna babu, shi'a tana akwai. Kun fahimta? Wannan da harshe ɗaya, wannan da harshe ɗaya, ba saɓani. Sai aka tsinto akwai ɗin nan a littattafan masu korewar, to masu cewa akwai sun fi gaskiya, ma'ana shi'a. Wannan duk matsalar da ka ɗauko zan fitar ma da ita ta kan wannan. Saboda haka nake gaya muku na jiya, karatu yana sauya al'amura. To wannan ɗaya ce daga ciki wanda su kuma 'yan shi'a muke son su fahimce mu, su karɓi gyara game da wannan mas'ala wadda ta shafi sahabbai. Maganar gadon manzon Allah gaskiya ne, saɓani ne wannan, domin shi sannan Abubakar ya kawo hadisinsa, kuma sun yi tawilin wannan aya wurisa Sulaimanu Dawud, an tawilin ta da cewa wirasar ta annabta ce, ba wirasa ba ce ta tarika. Su kuma sun riko da wannan fahimta tana na Fadima cewa wirasa ce ta ilimin Annabi Sulaimanu da nubuwa ta da kuma tarikarsa, dan shine aula da ita, ba za a kai ta a zubar a ruwa ba. Ta ce idan kun ce ba gada ya ba, ina aka kai dukiyar? Waye kuma aula da ita daga Dawud din ko daga Sulaimanu wanda ya gada? Ga yadda abin ya zo. Bukhari ya rawaito a hadisi na 3998, Muslim ya rawaito a hadisi na 1759 daga uwar mu'minina na Aisha radiyallahu anha. Tace sa'alat Fatimatu Ababakrin nasibaha mimma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da yasa na ɗau biyu, inda za ku ƙirga sai na faɗi marja'i sama da mai tan a kansa. Kun ga in abu yawa sai a sauƙaƙe wa kai. Idza gala shay'un alai taraktuhu fa yakunu arkhasa ma yakunu idza gala. Wato ta tambaye ta ina tarkar ta gadanta na manzon Allah na Khaibara da sadakan mutan Madina, wato dukiyar Banu Qainuqa da Nadir da Banu Quraiza. Fa aba alaiha, sai ya ce a'a. Wa qala, ya ce lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu, ba zan bar abin da annabi yake yi ba. Duk wani abu na san annabi yana yi, ni ba zan bar shi ba. Fa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an aziga, ina tsoron in na bar wani abu daga al'amuran da annabi yake yi ban yi ba, zan karkace. Wa qala, ya ce to me hujjarsa duk ta faɗan wannan? Shine sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa nanu ma'ashiral anbiya ila nurasu, mu annabawa gaba ɗaya ba a gadan mu, ma taraknahu sadaqatun, duk abin da muka bari sadaka ne, ba a gadan annabawa. Walakin ni sa'ulu man kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai dai zan ɗau nauyin dukkan iyalin da suke a wuyan ma'aiki, komai nasu za mu bai da shi a baitul mali, ba za su ƙara yin wani abu don neman abin da za su yi larurar su ta rayuwa ba, hukumar musulunci za ta yi musu. Fa fi nafsiha min zalika, na Aisha tace sai wannan abu ya ɓata ran na Fadima. Fa hajarat Abubakar ila amma ta sai ta kaurace wa sayyidina Abubakar, ta yanke hulɗa da shi har zuwa ta yi wafati. Walam tukallimhu, bata kuma masa magana ba. Wa ashad ba'da annabi sittata ashhurin, ta rayu wata 6 bayan annabi ta yi wafati. Falamma tufiyar da fana zawjuha Ali, da ta rasu Sayyidina Ali ce a binne ta, sai da Ali ya binne ta da shi da ƴan uwansa huɗu. Walam yu'zin biha Abubakar, bai ga Abubakar ta rasu ba sai bayan yi jana'iza. Abin sha'awar kuma da mamakin cewa da uwar gidan kuma sai na Abubakar din aka yi binne ta, Asma'u bintu Umaisin, da ita aka yi, ita ma ta jiyar na Fatima din, kamar da bayani zai zo a gaba. To wannan kun ji a dunkulen magana yadda ta faru. To ita ce daga cikin al'amudan rigimar Shi'a da sunna. Na farkon su maganar khilafa, na biyu maganar mirasi, sannan kuma maganar tashabbubi a mataki na uku, shigar Banu Umayya da Banu Abbasi cikin alil ko Banu Abbasi cikin alil baiti. Saboda su a gunsu suna ganin shigar da alu Aqilin da alu Jafarin da alu Abbas ma cikin alil baiti guluwi ne. Shigar da kuwa Banu Hashim cikin alil baiti wannan gaba ɗaya ma yadda suke cewa kutun gwila ce, wadda wato kamar taɗewa ce ga waɗannan na sosai ɗin. To wannan su ne asasar rigimar guda uku.
To karatu ya kawo mu kan wannan, wanda nake sa in fitar da mu yadda abin yake gumu. Ba mu shiga cikin ayarin farko ba, ayarin da suka ɗau zafi suka yi farmaki kan sahabbai, kuma ba ma cikin ayari na biyu da su kuma ɗauka gaba da ɗalibai ɗin, muna tsakiya. Allah ka sa mu dace. Ayarin farkon can masu zafi ya haifu daga Abdullahi bin Saba'in al-Majusi, shine ya sunnata kai tsaye zagin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma da kafirta sahabbai, kuma ya samu mabiya masu yawa. Ya fara ainihin asasa da awarsa da sunan mara wa Ahlul baya da zagin waɗannan dattijai da kafirta masu mara musu baya daga sahabbai a Madina. Ta fara bunƙasa, ta ɓulla a Misra, ta daɗa ƙarfi, ta je Basara, daga nan ta mamaye har Kufa, har Fustat, ta shiga ƙasar Ajami kenan. To shi wannan Abdullahi bin Saba'in, wasu daga malaman shi suna ƙoƙarin kore samuwar sama. Waye ma Abdullahi bin Saba'in? Babu shi. Ku tassa Ahlus sunna suka yi dan kawai su samu damar cin karansu ba babbaka, su nasabta shi'a ga wani ba majusi. To ina ganin wannan ba zai raba wannan rigima ba, muddin shasiyar nan ta Abdullahi bin Saba'in ta zama samanniya, kuma illarsa ta zama samanniya. Da za su tabari daga Abdullahi bin Saba'in su tafi kan aƙida kai tsaye. Amma Abdullahi bin Saba'in akwai shi, domin ne kamar da na faɗa, duk matsalar da aka yi rigima ko saɓani kanta, a duba littafan fariƙin, a nan za a gano gaskiyarta. A littafanmu na Ahlus sunna ba inda aka samu wata ko da misalin bincinan kan ƙuda na shakku a cikin wani littafi game da samuwar Abdullahi bin Saba'in, sawa'u littafan tarihi ne ko kuwa littafan rigingimin khilafa, dukkan su sun yadda akwai Abdullahi bin Saba'in. Kun ga ba zanzana daga nan. To amma an samu zanzana daga janibin shi, a wasu sun yadda akwai shi. To kaga magana ta rushe, mun da bisa ka'idan nan tamu. Daga cikin su akwai Naubakti, ɗaya daga cikin manyan malaman su, yana littafin suna Firaqu Shi'a. Akwai Ayatul Lahil Kashi, a littafinsa Ma'rifatul Rijali yayi itirafi da samuwar Abdullahi bin Saba'in. Akwai wanda suke cewa da shi Shaihu Da'ifa, kamar da muke da wato Sayyidu Da'ifa, shine Dusi, yana da littafi Rijal Hadisi wajen sifili 40 ne, yayi bayanin Ibnu Saba'in. Akwai Ibn Abul Hadidi wanda ya sharhin Nahjul Balaga na Sayyidina Ali. Akwai Ibn al-Mudahhiri, mutumin Ibn Taymiyya al-Hilli, shi ma ya tabbatar da Ibn Saba'in a cikin Khulasatul Kalami. Akwai Ibn Babawayhi al-Qummi, akwai littafin sa Tuhfatul Ahbar, ya tabbatar da samuwar Abdullahi bin Saba'in. Huwan Sari a cikin Rawdatul Jinani ya tabbatar da samuwar Abdullahi bin Saba'in. Ma Maqani a Tanqihul Maqali ya tabbatar da samuwar Abdullahi bin Saba'in. Mirza Muhammad Taqiyu Ibn Salim Maliki ya tabbatar da samuwar Abdullahi bin Saba'in a cikin Annasihu ko Kunasihu Tarihi. Da Tustari, ba Abdullahi ba, Abul Muzaffar, a cikin littafinsa Qamusur Rijali ya tabbatar da Abdullahi bin Saba'in. Al-Abbasul Qummi a cikin littafinsa Al-Kuna wal Alqab ya tabbatar da Abdullahi bin Saba'in. A sunna kuma ba saɓani kan akwai shi. Kun ga samuwarsa ta tabbata. Kuma wanda ba wata rigima ba ce samuwarsa, a kowace firka ana samun ai wani fanɗararre. A sunna ba ga izinin Ibn Karramin Sijistani ba, ga su Jahm dan Safwana, ai ba mu ce ba su ba, kawai muna fidda su daga cikin mu ne. Su ma abin da ya kamata su yi kenan, sai su fidda shi, su fidda dafin da ya shigar, sai kawai su tafi kai tsaye. To wannan daga janibin wato tajawuzi a ɓangaren mabiyan ko magoya bayan Ahlul Baiti alaihi salam. Daga janibin sunna wanda aka samu suka zarme har ta kai su ga zagin ahlul baitin, to fitacce dai a cikinsu na misali Ahmad ibn Abdul Halim Al-Harrani, Shehul Islam. Mu daga gumma alhamdulillah a manyan duk ba a samu wani abu daga sama ba. Wanda duk suka ɗaga irin wannan kan ba su yi nasara ba. Wanda dai ɗan samu ya miƙe saboda ɗuyan da ya ta yi da iya zillo ya kusa ya kai yadda Ibn Saba'in ya a cikin shi, a shi kuma ya mana a sunna, shine Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah al-Harrani. To shi Amsila za mu bayar na irin yadda ya dinga bin hanyar raddi ga 'yan Shi'a. Da ya zo kan wannan mas'ala da yanzu muke kanta a karatu, a cikin littafin nan nasa sananne Minhaj, a sifilinsa na 4, shafi na 263, sai yake cewa: amma qissatu Fadima fi ma zakaruhu min da'awa hal hibata wa shahadatul mazkura wa na'u zalika, law kana sahihan lakana bil qadri fi man yatajuna lahu ashbahu minhu bil madhi. Qissar Fatima radiyallahu anha da abin da suke ambata na da'awar hiba, cewa gonar Fadaku ta ce, annabi ma ya mata hibarta, in ba da gado ba da mauhiba ya bata, gashe da ta Ummu Aimana. Yace wannan a kaddara ma ya inganta ta yi haka din, to ai kamata yi ya zama abin da za a aibata ta da shi alƙadahu aula da wannan aikadau a soke ta da wannan abu da ta yi, ba a yabe ta ba, dan ta tada hankalinta kan sai an bata gona, sai ya zama wani abin yabo. Ya ce wannan abin suka ne kai tsaye, ya faɗa ce ko da ya inganta, to shi wannan dama ce ce soke ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A shafi na 244 sai ke cewa: min al-ma'lum li kulli aqilin anna al-mar'ata idza qalaba malan min wali al-amri falam ya iyahu li kawniha la tastahiquhu, wa qila inna taliba ghadiba ala hakimi kana gayatu dhalika annahu ghadiba alayhi li kawni lam yudihi malan, fa ayyu madhin li talibi fi hadha al-ghadabi law kana mazluban mahda wa lam yakun ghadabuhu illa lid-dunya. Yace abin sani ne ga dukkan mai hankali, ita wannan mace, Nana Aisha ke, Nana Fatima yake cewa ita wannan mace dan ta nemi a bata kuɗi a gun shugaba, shugaba ya ƙi bata saboda bata da haƙƙi na a bata, kuma wani ya zo yana bambamin wannan mai neman kuɗin ya fushi ga wannan shugaban dan bai bashi kuɗi ba, to wani abun yabo ne a wannan? Ko da ma zaluntar ta aka yi, kuɗin nata ne, ai ta haƙura shine yabo, ba ta kafe sai an bata kuɗi bai ce inda abin da za a mata hukunci da shi shine ta yi fushi dan duniya, kwaɗayi kenan. Fushin da ta kawai abinci fushi ne na duniya, ba akan Allah ta fushi ba, akan kuɗi ta yi. Hanyar da ya bi kenan. A shafi na 247 sai ke cewa: wa kadhalika ma zakaru min isa ya antu dafana laylan wa la yusalli alayhi ahadun minhum la yaki an Fatima wa la yatajbihi illa rajulun jahilun yuqri'u ala Fatimata wa la yaliqu biha. Waɗansu cewa ta yi wasiya abin ne ta da daddare kuma kar a gaya musu, yana nufin Sayyidina Abubakar da Umar. Ya ce wannan magana ai ba ne hakaitar ta daga ya kama sunan uwar kawo shugabanmu da na Fadima. Me kafa hujja da wannan? Ya ce jahili ne, yana kuma zai kan mata da abin da bai kamata ta yi ba. Yanzu ba muka karanta hadisin a Bukhari da Muslim, shine ke cewa in ya inganta, ai ya san ya inganta, saboda ya san da nauyi dai ya fito da gaba ɗaya ketatan, sai dinga cewa in kan abin da ba wani shakku, ƙananan ma masanan hadisi sun sani, balle su manya. Sai ke cewa wannan abu wato kama kafa hujja da shi ka zama jahili, to ya ita da ta aikin kenan, ita ko me ta zama? To wannan shine a janibin sunna, yan harbatamati na sunna irin su kuma hanyar da suka bi suka dira kan Faɗi matu ɗin, suka kyakketa ta, kuma har gobe yana da mabiya, kuma a haka suke da an duro wannan matsalar, kamar su ce a je a ɗebo a ko ka ce a tono kabarin na Fatima su hukunta ta, haka zaka ji ne kan mutan Saudiya su ji. To amma firka ta uku, wanda alhamdulillah mu ne wannan firkar, su ne firkar da Allah ke cewa alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Duk magana da za a zo da ita sai sun yi dakonta, sun tara hankali, su fahimce ta, su bi abin da yafi kyau, yafi dacewa. Ga yadda Allah yake faɗa kan bisa misali ka biyu su sani ita irin wannan rigimar ma idan baka taka tsantsan ba, kai ne marin bayan kai zaka ji kunya a ƙarshe. Su manya ne a matakin su na manya, sai su yi sulhu, kai baka san sun yi ba. A ido ka ga yadda za a kwashe, sai ka zama kai ne abin kallo. Kuma misali, duk wanda ya ga Annabi Yusuf da ƴan uwansa zai tunanin annabi ne wannan, bari in shigan mai. To da ƙarshe kuma duk aka gama kwama calar da ya zo ce musu la tasriba alaikumul yawma. Allah ce wani zana ma fi qulubihim min gilli ikhwanun ala sururin mutaqabilin. Hatta shi Ja'far as-Sadiq, mu'assisin mazhabin imamiyya isna ashariya ja'fariyya, Shi ya fassara wannan aya da cewa naza'na ma fi qulubihim, ya ce ma baina Abi Bakar wa Umar wa Usman wa Ali, ya ce da su Allah ya kama ana mun cire duk wani abu da yake cikin zuciyarsu na rashin jituwa, mun maishe su ƴan uwa, za mu girka musu karagu, wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan, cikin mahabba da ƙauna, mutaqabili suna muƙabala. To shi ne hikaya take fito mana, take kuma daɗa fassara mana sadda ƴan uwan Annabi Yusufa aka ce musu ga abin da aka gani game da shi zai faru. Mahaifiyarsu ita ta ji, ta zo ta ce musu to ku bar shi ya kai. Ita baba zuba ta zo ta ce kakku bar Yusufa ya kai, ta gaya musu ga mafarkin da Yusufa yi, suka shirya wannan abu. Kun dai san duk me aka bayan lakaɗa shi, jefa shi a rijiya, wurga masa ƙatuwar ta, da kuma kasancewarsa a wannan yanayi kamar da aka faɗa, zauna kwana 9 cikin duhu, aka jawo shi wa asarin bida'a, aka sai da shi bawa, ya tafi daga nan ya faɗa hannun Zaliha, daga nan ya faɗa kurkuku. Kafin ya dawo ya zama firayim minista sai da aka shekara 40. Bayan duk waƙiya da aka yi ta magana awo, suka zo suna shiga fada, suka tadda shi akan karaga ya sa kandi, ba su gane shi ba. Suka ce ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru waj'ina bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Ya kai wannan babban sarki, abin da ba ka son faɗan kuma zama da sanda suke faɗan nasa suna faɗa ba suna sani ba, wanda suke kin suke gaya masana ahlal dur wa jina to shi kuma malam duk sanda aka zo ya ayyuhal aziz sai ce sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kenan. Masana wa ahlal dur wa jina bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allah yajzi al-mutasaddiqin. Ni wato ina mamakin ganin girman da malam yake ga ma'aiki, ko yake ba mamaki, dan ta kai ga ta a waƙe-waƙen jahila wannan da yawa baitukan Imrul Qais sun ya faɗi aka ja su malam ji suka ji salati kawai. Kamar inda yake faɗar alaiha fata lan ta min abdu mislahu abarra bi misaqin wa awfa azmara, malam ji sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma Imrul Qais kansa yake. To da aka yi wannan cewa ya ina ai sai ku zo yanzu ina masu fushi da fushi na, a lokacin ya ce a tsitsinka su sai a kilishi da su a shanya a rana. Sai ya ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idan tum jahilun, kun tuna abin da kuka yi Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin sannan kuna cikin wauta. Sai suka ce a innaka anta Yusuf, ko da Yusuf din ne? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, ni ne Yusuf kuma ga ɗan uwana Bunyamin da kuka je kuka faɗa da in ya sariq maqan sarqa akun lahu min qabl, gashi tare da ni. Innahu man yattaqi wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Kun gani ko haƙuri yadda ya zama da ni, wanda duk yayi haƙuri ya ji tsoron Allah ƙarshen abin zai galaba. To kun ga da ku duba kalmar da ya amfani da man yattaqi wa yasbir, wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri yayi. To a nan malam yake fitar da shi kuma mas'alar Sayyidina Ali din, ya ce babu shakka Ahlul Bait an zalunce su, zaluntar da duk mai zuciya da tsakiya da imani zai firgita, hankalinsa zai tashi, ba zai ji daɗinta ba. Amma ni abin da nake gaya wa waɗanda suke shiga abin da kasu kuma, Sayyidina Ali sarki ne na sarakuna, a kujerar da yake kyau nan gaba take da ta Yusufa, khilafatul uzma. Annabi Musa ma kuɗayin ta yake na cikin ulul azmi. Yace ku kaddara a samu sarki da ya kasaita, wani talakansa ya masa ba daidai ba, laifi ya tabbata an kamo shi, an zo da shi cikin kukun yana haki. Sai a ce to an yi shari'a, abin da ya kama za a buga tara, zai biya wata dukiya ta tara, a lalaba saman ƙasa bai da ita. A ce to a je duk ɗan abin da ya mallaka da gonaki da gida da tsummukarai a haɗu, duk aje a tarkato ko matsan nan a kawo. Ya ce kuna da tan sarkin nan in ya ƙasai da sarki zai karɓi wannan tsumma? To me sai da Ali zai sadda za a ce a ɗebo hasanar Wanda suka kakkashe masa mabiya, suka yaƙe shi, suka yi a zuba kamar su na Mu'awiya, wanda Kambar hadimin Sayyidina Ali gaba yake da Mu'awiya a daraja. A ce kuma Sayyidina Ali ce ina neman wata hasana ta Mu'awiya a samu, a'a, zai ce Ubangiji na yafe wa Mu'awiya, a kai shi aljanna. Ƙaramin talakansa ne. Haka malam yake cewa. To wannan shine kuma abin da yake gashi ai a nan. Sai na Yusuf ya ce kun tuna? Suka ce mun tuna. To bari mu ji me ya ce musu. Da ya tabbata musu ko ya ambata musu, ya tuna musu, suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna laqadi'in. Allah ya fifita ka, ya zaɓe ka, duk da mun tabbata mun yi kuskure a baya. To shi ko sai ya ce la tasriba alaikum al-yawma, ku tashi, ba wani abu da nake neman sadaku a wuya. Kuma sannan ya gafiru Allahu lakum, ya ƙara da neman gafara. Shi nasa ya yafi, na gun Allah ma ya ce Allah na yafi. Wa huwa arhamar rahimin. Kar ku ga girman abin ku zaci kamar yafi ƙarfin sa, a sassauƙa ne. Waƙa duk wannan bata gaza waccan ba, waccan bata ɗara wannan ba, irin su ɗaya. Ga yadda aka ƙare a ƙarshe. Kuma har daga nan ya mai da su jakadunsa amintattu. Izhabu bi qamisi hadha fa alqu ala wajhi abiyati basira wa tuni bi ahlikum ajma'in. Ku ɗau wannan hula, bargo ko riga, ku tafi da ita. To kuma nan kasaita ce irin ta mursalai, ku jefa ta a fuskar baba, ku lulluɓe ta da ita, ku lulluɓe fuskar, idansa ya dawo. Idan ya warke, idansa ya buɗe, to kuma duk gaba ɗayan iyali a taho da su. Yana nufin ita babarsu a nan wadda ta kunna wutar, yana nufin ita ma ta zo, abin ita ya samu, ba ya hukunta da komai a kai. To ku kalli wannan, Sayyidina Ali ba zai gaza yin abin da Sayyidina Yusufa ya ba, in bai fiye da shi ba. To kuma abin da riwayoyin suka nuna kenan, duk a littafan shi a zan nuna musu cewa abin nan da Ahlus sunna suke faɗa, alaƙan nan ce amma ta ɓaci, amma kuma Allah bai karɓe su ba sai da ya gyara ta. Ita mana na faɗi ma abin da yasa abin bai gyaru ba, ya zama na har ta koma ba su samu sulhu ba, cewar ba ce tsawon rai ba. Ita ce farkon wanda ya rasu bayan ma'aiki, a maza da mata ba wanda aka binne bayan ma'aiki face ita. Da ce tsawon rai da Sayyidina Ali, sulhu za a yi da ita kamar yadda aka yi da shi, kuma a yi sulhu da dukkan 'ya'yanta, don duk an yin yanzu amsallar za mu bayar da suke tabbata afkuwar wannan sulhu da shafe wannan gillin, kamar da Allah ya faɗa wala za'ana ma fi qulubihim min gillin. Ga daga cikin maraji'un shi'a wanda suke tabbata haka din. Wato a ɓangaren sunna dai baki ya haɗe kaf cewa sahu ya haɗu, gaba ta gushi. Sayyidina Ali yana ƙaunar Sayyidina Abubakar, yana ƙaunar Sayyidina Umar, yana ƙaunar Sayyidina Usman, su kuma suna ƙaunarsa, suna girmama juna. Wannan abu na ɓacin rai da ya faru wasu dalilai ne kuma ya gushe. Mu sunna an haɗu kan wannan. A shi akwai mun samu zanzana da ta nuna haka ne abin. Don haka menene rujhani yana ga ahli sunna a wannan matsala. Kuma ina gaya wa 'yan uwa shi'awa da za su fahimci wannan ba ta waya ba ne. Wani bai hana su riko da fahimtar su da mazhabin su na Ahlul Bait ba, da wala'in su gare su, mu ma masu wala'in ne, illa kowa da irin tasa fuskar. Su riskar da ƙaunar sahabbai da ban girma gare su, wannan ba ta waya bace. Allah kalli kame harshe. Saboda ne a yanzu duk damar da za a baka ba za ka iya taso Sayyidina Ali daga kabarinsa mai albarka, ka taso Sayyidina Abubakar da kai musu shari'a sai a lahira. To ya kamata kenan abin da ya riga ya wuce baka da dama kansa, kai abin da kake da dama yi. A Kashful Gumma na Ardabili, juz'i na 2, shafi na 78. Kuma alhamdulillah shi wannan ɗab'in ma wanda ni nake da shi a Tabriz aka buga shi, state ce a cikin Iran, kaga ba mutum dassi. To abin da Ardabili yake faɗa naƙali daga maƙatil ɗalibi na Asfahani da Umdatu ɗalibi na Ibn Ambahir, shine Jamaluddin Ibn Ahmad ibn al-Husaini, wato na cikin gangaren na mazhabin Imamiyya, hadisi wajen 400,000 ya haddace na Ahlul Baiti.
Wato min abrazi fuqaha'iha wa muhaddisiha. Kabarinsa yana Kirmana. Ya rasu shekara ta 822 a cikin Iran. Da Ayatullahi Nawbakhti, wanda akwai Al-Abbas al-Qummi mai alkuna wannan laqab da muka faɗa, ya yi tarjaman Nawbakhti. Da Al-Muwarrihul Hafidu, shi ma ya tarjaman Nawbakhti a Ayanu Shi'a. Abinda suka ce kan Nawbakhti, matsayinsa a gunmu matsayin Gazzali gun Ahlus Sunna. Ƙabalta ka gani. Gazzali a gun Ahlus Sunna sunansa Hujjatul Islami. Ta kace to Nawbakhti a gunmu bi gaza Gazzali gun sunna ba. To waɗannan manyan ga abin da suke ruwaitowa da isnadi ƙarfa a gunsu kan Zainul Abidin Aliyu ɗan Husaini radiyallahu anhu, annahu ja'a nafarun min al-gulati, wasu daga 'yan wuce gona da iri suka zo, wato irin masu dafa musu baya, gulatu na Shi'a. Faqalu bi Abubakar wa Umar Usman, suka shiga zagi da cin mutuncin waɗannan guda uku. Yana jin su Zainul Abidin wannan ku bayani, wanda duk aka kashe ɗaukacin zuriyar Husaini alaihi salamu, in ban da shi, shi kaɗai ya kai labari. To shi ɗin wanda na gaya muku yadda suka yi da tsoho mai cewa alhamdulillah alladhi ahlakakum, shine sayyidina al-Husayn Ali Zainul Abidin bin Husayn. Sai dai bari duk suka gama, kuma yana cikin isna ashara a yin maɗin 12 yana ciki. Sai ya ce da su: ala tukhbiruni halantum min as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar? Dama shi Qur'ani da ka san wato kai da wata abin wasan ka haka, ko ta ina yanzu zai ɗauko Qur'ani ya ba da amsa, ya hira da Qur'ani, duk magana da ta tashi da Qur'ani zai ba da amsa. Kun ga yadda yayi wannan tsohon banza ai, ko da yake da alhamdulillah ya shirya ya zama tsohon kirki, dan sai da ya suma ma saboda radda magana ta ratsa shi. Sai ya ce kai kuna cikin sabiquna lawwaluna daga muhajirai da lansaru, aya ce ta Qur'ani. Sai suka ce la, wane su? Suka ce ba ma ciki. Ya ce halantum min allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, kuna cikin wanda suka yi imani a rintsi, suka yi jihadi, suka bar ƙasarsu suka koma ƙasar bakunta dan dama wa annabi, da ku aka yi wannan? Kuna da labarin dai bayan hijirar, bayan ƙauracewa mahaifar, sai da ta kai ga balansari ya sau matarsa ba madini ba muhajiri aura, ya raba gidansa biyu ya ba muhajiri rabi, ya raba gonarsa biyu ya ba muhajiri rabi, ya raba jarinsa biyu ya ba muhajiri rabi. Kuma karkace wai rabawa yake ci, a'a zuwa suke da ƙasar raban gado, ga wannan a ɗauko, ga wannan a ɗauko, ga wannan, ya ce to ni zan raba ku kai. In macen ce ko matan ne biyu ne da shi, ya fito da su huɗu ne, ya fito da su uku ne, zai ce zaɓi, dubi ka zaɓa, ba na gode maka bisa ka ban min abin da ka fi so. Kuma tun da aka yi wannan sai sahabi ya dubi, sai muhajir ya dubi wadda ta yi mai, ya ce wannan, sai ya ce na sauta saki uku. Ba a samu sahabin da duk a lansarun nan wani bai hajiri ya ce masa wannan ya ce a kaso kanka ba, ba a samu ba. Kana cewa wannan kan karɓa leɓanka ya sauta. Wa yusiruna ala anfusihim law kana bihim hasasa. Yace kuna cikin waɗannan da suka yi wannan? Suka ce la. Ce to fa halantum min al muhajiruna lawwaluna alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, kuna cikin su? Qalu la, suka ce ba ma ciki. Yace fa halantum min alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Suka kuma cewa la, ba ma ciki. Duk wannan rugunsumin an yi na kafa musuluncin da baya banyan tsaruwa. Wani yana cikin kakarsa ta uku, wani ta huɗu, ya duro kuma yana cewa sahabbai ba su iya ba, shi ya iya. Kuna ciki? Suka ce duk ba ma ciki. Sai ya ce to wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Ku shaida ni kuma na shaidar bakwa daga cikin wanda suka zo daga baya na gari da Allah ya shaide su suna cewa Allah kai mana gafara, ka gafarta wanda suka gabace mu da imani, kakka sanya riko a cikin zuciyarmu ga wanda suka wuce. Bakwa cikin waɗannan ku kuma.
Kun ji abin da Zainul Abidin ya faɗa a waɗannan littafai da na faɗa a baya. Yana gaba kenan da waɗannan? Ga abin da yake faɗa. Duk wanda ya faɗi wannan ga ƙarshen shi. Abul Qasim al-Khuwa'i ya mai tarjama a Mu'jamu Rijalil Hadisi, juz'i na 11, shafi na 150. To gashi kuma tasarwar abin da ya ce. Isnadi ya kora hakkan Urwatu dan Abdullahi. Qala Urwatu ya ce, sa'altu al-Imam al-Baqir alaihi salam, na tambaya al-Imam al-Baqir alaihi salam an hilyati saifi, ga yi wa takobi ado. Faƙala la basa bihi, ya ce ba laifi a iya wa takobi ado. Faqad hala Abubakar as-Siddiq sayfahu, Abubakar Siddiq yayi wa takobinsa ado, yana kafa hujja da sayyidina Abubakar. Faƙala, sai shi wannan mai tambaya ce, wata ƙulu siddiqa, bayan kuma ka ba da fatawa da aikinsa har ma siddiqu ka ƙara masa. Fa wasaba wasbatan wastaqbala al-qibla, yana kashin gidai sai tashi zaune kalli gabas. Faƙala ya ce, na'am as-siddiq, na ce masa siddiq. Faman lam yaqul lahu siddiqa fala saddaqa Allahu lahu qawla, wanda bai ce da shi siddiqu ba kar Allah ya gaskata maganarsa fi dunya wal akhirah. Kashful Gumma na Ardabili. Sai Alqadi Nuruddin Shaushatri, wanda suke cewa da shi ash-shahidu thalisu, akwai littafinsa mai suna Ihqaqul Haqqi, a juz'insa na 1 shafinsa na 16, ya ce ana rajulan sa al-Imam Sadiq alaihi salam, wani mutum ya zo ya samu al-Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, ya masa tambaya an Abi Bakr wa Umar, me matsayin Abubakar da Umar? Fa qala, sai ce imamani adilani muqsitani kana alal haqqi wa mata alaihi fa alaihi ma rahmatullah. Limamai ne guda biyu, adalai guda biyu, masu tsaikaitar gaskiya a hukuncinsu, kuma sannan sun rayu kan gaskiya, sun mutu a kanta, Allah ya musu gafara. Har yau shi Shaushatiri yake faɗa, ya kasance kullama atal qabra sharifa, duk sanda ya je zai ziyarci manzon Allah, shi Ja'far bin Sadiq, yusallimu alaihi ma, sai ya ce assalamu alayka ya Abubakar as-Siddiq, assalamu alayka ya Umar al-Faruq, bayan yayi wa Annabi sallama. Kuma ita wannan magana har yau a Shariful Murtaza shi ma ya kawo ta a cikin Ashafi, shafi na 238, da Ibn Abil Hadidi mai sharhin Nahjul Balaga a juz'i na 4 shafi na 140. Kuna ganin cewa ikhwanu ala sururin mutaqabilin, an cire wannan abu. To shi Ja'far bin Sadiq ma ina son in dan fito mana da wani abu game da haƙiƙa ta sa. Ba kuma Ja'far bin Sadiq ba, ko kun san duk wani sharifi jikan sayyidina Abubakar ne? Duk a bayanan malamai sun gaya muku. Ba wai jika na addini ba, na jini. Ba wani sharifi mai rarrafe a bayan ƙasa face jikan Abubakar ne. Duk wani sharifi jikan Ali, to jikan Abubakar na jini. Kuma wannan duk a maraji'un shi a yanzu za mu fidda magana. Amin. Wato akwai Ardabili cikin Kashful Gumma, juz'i na 2 shafi na 161, yake cewa qala Ja'far as-Sadiq alaihi salam waladani Abubakar marratayn. Ja'far Sadiq yana cewa Abubakar sau biyu ya haife ni, Aliyu sau ɗaya ya haife ni, Abubakar sau biyu. Kun ji shi yana magana da maki faɗa a Kashful Gumma na Ardabili. Waladani Abubakar marratayn, ni jikan Ali ne ta guɗe, jikan Abubakar ta fuska biyu. To kuma abin sha'awar, wanda ya tafsilin yadda aka yi haka ɗin shine Ayatul Lahil Kulaini Muhammad bin Aquba. Akwai littafinsa Al-Kafi, Usulul Kafi, yadda Bukhari yake haka yake su kuma abun Shi'a, Usulul Kafi, juz'insa na 1 shafi na 472, a ƙarƙashin unwanin da ya kira Maulidi Ja'farin alaihi salam, haihuwar Ja'far Sadiq alaihi salam. Yace wuli Abu Abdullahi alaihi salam sanata 83 wa madha fi Shawwal sanata 148 wa mi'a. An haifi Abu Abdullahi alaihi salam shekara ta 83, yayi ƙaura shekara ta 148, yana da shekara 65 a duniya.
Wadufina bil baqi'i, an binne shi a baqi'ar ma'aiki, a kabarin da aka binne babansa, aka binne kakansa, aka binne Hassan ɗan Ali. Ya ce babarsa, in ji Kulaini, Ja'far Sadiq kenan, sunanta Ummu Farwata, Ummu Farwa ‘'yar Alƙasim ce, Alƙasim ɗan Muhammadu, Muhammadu ɗan Abubakar Siddiq. Fuska ta ɗaya kenan, haihuwa ta farko da yamma kenan. Ita kuma Ummu Farwa ɗin ‘'yar Asma'u ce, ita kuma Asma'u ‘'yar Abdurrahman, Abdurrahman shine ɗan Sayyidina Abubakar babba, babban ɗan Sayyidina Abubakar kenan. To haihuwa ta biyu kenan. Shine ma'ana kamar da kullun ya ce da za ya kunu Sadiqu alaihi salam waladani Abubakar marratayn, dan haka yake cewa Abubakar ya haife ni sau biyu. Sannan ash-Shaykhul Mufid, Shaykhul Mufid yana daga cikin gangaran a cikin fiqh na imamiyya, yana littafi Irshadul Dalib a shafi na 253, da Abbasul Qummi a Muntahal Amali juz'i na 2 shafi na 300, suke cewa Alƙasim baban Ummu Farwa ɗan Muhammadu ɗan Abubakar Siddiqu, wato don haka shi Sayyidina Ja'far Sadiq jikan Abubakar Siddiqu ne ta gurin yarsa Ummu Farwa. Kuna ɗaya. Ali bin Husaini ɗan Ali bin Abi Talib, wanda ake laƙabi da Zainul Abidina,